Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar. Za mu have wani quick discussion, wani short discussion kuma ne. Kamar da kuka gan mu rubuta, abin da muka rubuta na ce, ina son Yahudawa. I love Jewish people. That's correct, ina son Yahudawa. Kai fa, kana kin Yahudawa ne? Menene dalilanka? Wasu wannan she ka kaman sun panic, jikinsu ya yi zafi, me yasa zai ce yana son Yahudawa? Za mu have wannan discussion yanzu yanzu nan. Let's go in ba ku dalilan da reasons na, ka kuma mu ji naka. Brilliant, brilliant. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobin mu da ake daukawa a kiran mu. Kuma ga wani shayi nan wanda yake very special, yana da natural in ka sa bakinka. Eh, na ce ina son Yahudawa. Eh, ina son Yahudawa. Kai da kake saurara kuma, in dai ka panic ne, menene fahimtanka game da Yahudawa? Su wane ne Yahudawa? Me yasa baka son su? Me yasa ni kuma nike son su? Ina son Yahudawa for many reasons. Na farko, mutane ne kamar ni da kai. Na farko kenan. Na biyu kuma, addinin Musulunci bai ce mini ki Yahudawa ba. Kai kuma wani addini ya ce ka ki su? Domin sai da yawa malamai, wasu malaman da yake radicals, extremist, fanatics, suna magana don abin da yake na kasanta, na kaskanci, shi ya dibiya ma Yahudawa, wai gwaninta ne, yana yan kamar imani ne, wai ilimi ne. Abin yana bani dariya. Eh, yana ban dariya. Ya zo zo kan mambar zai yi magana, shi ya zo dibiya blame nan kan Yahudawa. Wani abin da yake bai gan Yahudawa ma, shi ya dibiya maka, shi ya ja hankalinka ya kai ka kiyayyen Yahudawa. Kashe-kashen da ake yin cikin unguwa, ta ga wani unguwa, mu doke shi Kano ko wani wuri cikin Ghana, Kumashi, ko wani wuri cikin Accra ko Kaduna, Nigeria, za a yi kashe-kashe. Mutanen da za a kama su suna kashe-kashe nan daga Bahaushe, Fulani, kaza kaza. Amma kaga malami ya zo sai kan mambar, in zai shakkenci da wasanni, shi ya zo na blame Yahudawa. Wallahi jama'a, kaza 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 kaza. Sai in rasa, sai na duban gashi na fawo, muna kallon bidiyon, ana interview, ana magana wa'anda yake suna wanga mummuna yin ali aiki cikin unguwan nan, ba Yahudawa ba ne fawo. Amma da sun zo za su yi magana, sai su ja hankalin mutane, ba Yahude, ba Yahude, ba Yahude, ba Yahude. Na zo ina confused, shin wannan element cikin maluman nan sun san Yahudawa kuwa? Cikin wani malamin ɗaya da na mishi tambaya, na ce tsakanin shi da Allah, ya taba gan wani ba Yahude da yake sun yi abota ya san shi? Wai bai taba gan ba Yahude ba, amma ya karanta zancen su cikin Alkur'ani. Ni da malamin muka buga, na ce a in dai ka karanta Alkur'ani gaskiya game da Yahudawa, dan hakki ne a kanka ka so Yahudawa. Malamin kuma yana cikin wanda yake kowane shirme shi ce Yahudawa ke yi, kowane inda yi kaskanci Yahudawa, aka yi kashe-kashen guwan shi, shi ce Yahudawa suka yi, aka yi barna sai ce Yahudawa. Ba su da anu cikin ba su runa, bai focus kan abin da ke samun sunguwa su gyara unguwa. Cikin malumman nan mutanensu kana samu wansu su je suna commit heinous crimes, suna fitinar rayuwar 'yan wayensu cikin wannan unguwan. Amma inda ya zo yi magana, bai zo ya ce yan wayen shi nan su suke batanci nan fau. Shi yi wasa da hankalin mutane, Yahudawa, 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 bai make sense. Wannan malamin da muke magana da shi, nake ce mishi kaman kai ba ka san Yahudawa ba, baka da aboki ba Yahudi. Wai haka nan ne. Ya kake kin su? Wai ya karanta hadisai da kuma Alkur'ani, shi yasa shi ya gan kiyayyen inda ya samo shi kenan. Ni wani ce mishi kaman, to ba ka karanta da kyau ba. In ka karanta da kyau, to ba ka kin Yahudawa, bai make sense. Domin Annabi Harun ba Yahude ne, Annabi Musa ba Yahude ne. Kana kin su ko baka kin su? Wai ina son su. Sai na ce to ka zo mu yi tare, mu duka muna son Yahudawa. Ni kuma ina son Yahudawa. I love Jewish people. Domin I love Moses and Aaron da sauransu. Ta gan ka kama su da irin wannan abin, sai su rikice, sai su kawo maka wani magana kuma daban. Wato abin da ake ƙoƙari ne dai a push maka wani kiyayyen da yake bai da cikin interestinka, bai kara maka wani abu. Amma fitinannun nan su ne masu saurin zagin wani ba Yahudi, wani wance ba Yahudiya, su ke na fitinannun fawo. Amma in ka tambaye shi wani ba Yahudi ya mishi haka nan, bai da wani abu da zai sai, bai da abin da zai sai. Shi yasa ni ina son Yahudawa, kai kuma da kake kinsu, me yasa kake kinsu? Ba so su yi magana fawo. Wannan tambayi, wannan maganar da muke yin gashi nan karara. Manzala sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi da ya nuna cewa ya aure Bayaudiya, ya aure ta. Da ya aure ta kuma, cikin sauran matan shi wasu kan yi mata wani magana cewa kaman ai wance ma Bayaudiya ne, kaza kaza. She ranta ya bata. She manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata ta yi proud, domin in suka mata wannan magana ita Bayaudiya ne, to ta ce musu kamar ta gode ma Allah, kakanninta su Harun da su Musan annabawa ne, mijinta kuma ba annabi. Kaga manzo Allah kuma yana son Yahudawa kenan. Ka gani, manzo Allah kuma yana son Yahudawa, har ma ya aure ba Yahudiya. Amma za ka samu wani shakki da zai ce maka shi malami ne, in da ya ci ma matanka ma mutunci, shi ya ce wa an ce wa aure ma wai wani. Akwai wani bawan Allah da yake ya aure ba Yahudiya, haka ne suke zagin shi kamar ya aure ba Yahudiya. Amma manzo Allah ya aure ba Yahudiya na yi. Kaga rigima su nuna kamar sun san wani abu, shi ke sa musu iri wanga matsalolin nan. Rigima, kiyayya, kowane lungu ana so a push kiyayya. Wa ya gaya muku kaman nuna gwanintan kin Yahudawa addini ne? Mutane musamman arewa Nigeria, wa ya gwada muku wannan abin nan? Karya ne fa, ba hujjan yi haka nan. Addinin mu bai nuna kaman kin Yahudawa yana cikin ibada ba. Yana da kyau ka show love to Jewish people because mutane ne. Yasa ni ina find it very laughable in wani suka zo da imanin su karya karyan nan, in za su zo suna damunka, wani ba Yahude ne, wani ba Yahudiya ne. Kaga me shi na wani wuri lungu ce cikin somewhere in Nigeria, bai neman sana'a yayi, shi dai cusa ma mutane kiyayyen mutane. Bai da dalilin yin haka nan, bai da dalilin yin haka nan. Gashi nan hujjoji bayan hujjoji nake bayarwa. Wani ya zo ce karya ne. Kuma wannan open discussion ne, ga phone lines mu yana na buɗe. In kana saurara manzun nan, kai ka ji na faɗi, ni ina son Yahudawa. Waɗanda suke zagi, kowane zagi shi wurin shi yana yan kaman wani babban zagi ne, wani ba Yahudi ne, wani ba Yahudiya ne. Kuma hey, ga wani ya za rubuta bai son Yahudawa, ka kira ka ce fawo ka zama namiji. Ka kira yanzu nan, ya so in ka kira ba she duniya su ji abin da yasa kai kake da irin wannan fahimtar nan. Ire-iren mutanen nan ke nawo. Yanzu ya kira sai mu ji dalilin shi nan ya yake. Za ku yi mamaki. Shi yasa yanzu wai mai wai a wai bai son Yahudawa domin me? Wai domin Allah ya ce cikin Alkurani kamar shi yasa bai son su.
Subhanallah. Dan ka kira yanzu yanzu nan. Kira Kibla FM, mun buɗe phone lines nan, kuma wannan shiri ba mai sawo ba ne. Ka kira dan ka je ka labe wurin nan, ka kira yanzu nan. Bari in sha wani tea yanzu ga. Ka kira fawo. An Ubangiji ya ce bai son su, me ya kai manzan Allah ya ce aure ba Yahudiya? Kafin ka kira ma nike baka wannan kadan ke baka nan. Shi yasa kai da ka rubuta wannan nan, wasu nan shi Hamisu one up. Is that right? Post it up again. Ina son gabi ya fita gabana. Good. Eh, Hamisu Isa. Ka ce wa Alkurani ya gwada maka shi yasa baka son Yahudawa. Ka kira yanzu nan. Ka zo ka yi wannan maganan nan. Kun ga irin abin da nake faɗi wannan. Gashi nan fa, wa Alkur'ani ya ce mishi kare so Yahudawa. Subhanallah. Kai! Ga wani kira kan line nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Brother Fuad, da fatan kana lafiya. Sunana Brother Ibrahim daga Bauchi.
Masha Allah, dan wa muna maka fata alkhairi, Brother Ibrahim, da ka shigo on Kibla FM. Wato yau maganan da muke yi wuri ya yi samsi, in kai wasa, in kai wasa, to muna jinka, me za ka faɗi muna?
To, Brother Fuad, ai ba zai yiwu mu ce duka ba ma son Yahudawa ba gaba ɗaya. In ka ji ka duk wanda ya faɗi wannan magana na cewa baya son Yahudawa gaba ɗaya, ai yayi babban kuskure. Tunda a cikin Yahudawa na akwai annabawa, akwai kuma salihan bayi, akwai manyan mutane. Sai dai abin da nake so ka fahimta shine Yahudawan yanzu daban suke da irin wayancan Yahudawa ɗin na wannan lokaci ɗin. Kuma idan za a yi hukunci, za a yi hukunci ne shin wanda yake maganan nan da wani Yahudawan yake magana. Kamar yanzu abin da yake faruwa, akwai Yahudawa a duniya. Akwai Isra'ila wanda suke Gaza, akwai Yahudawa a wurin. Kaga idan mutum ya duba abubuwan da suke faruwa a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wato especially zirin Gaza, abin da yake faruwa tsakanin Falastina da Yahudawa, za ka ji kwata-kwata ba ka son wayannan Yahudawa ɗin, wayannan ba'adi na Isra'ilan wanda suke musguna ma wayannan mutane na zirin Gaza. Amma idan Yahudawa kuna zaune da su lafiya, kuna kasuwanci ko auratayya ya shiga tsakaninku, wannan babu matsala. Akwai musulmai ma wanda za ka ga suna yaƙi a tsakaninsu. Kamar tsakanin Saudi Arabia da Yemen, ai duka musulmai ne, kuma har yanzu ana fafatawa tsakanin 'yan Huti da Saudi Arabia. To, amma abin da muke so ka fahimta shine su wayannan Yahudawa na zirin Gaza na yanzu akwai wuri mai daraja wanda dukkan musulmin kirki yana son wannan wuri, wato Masjidil Aqsa, masallaci na uku a daraja bayan wato Kaaba, bayan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai wannan Masjidil Aqsa din, wanda sukan zo su kori mutane ko suna ibadansu a ciki, ko kuma ya zamto suna hana mutanen ma yin ibada a ciki. Kaga duk wani wanda yake bin addinin Musulunci, idan ya kalli wannan abin da Yahudawa suke yi, Ce Yahudawa ba mutanen To amma ba za mu yi generalizing Ɗaya ba.
Brother Ibrahim. Brother Ibrahim. Ina kawo ka. Ina kawo ka. Ka gani wani lokacin nan yanzu da alama fawo takalmin da ka sa kafanka ɗaya kawai ka sa kafa ɗaya ne. Kaka tafi koyi na fawo. Ka sake shigowa. Don wannan ina ce mishi takalmin da ya sa kafa ɗaya ne, she layin shi yanke, ya je doko wancan takalmi ya sa. Duba maganan da ya zo yi, wai wasu Yahudawa suna hana wasu musulmai ibada. Ji maganan da ya zo yin gawo, ban ba shi amsa sai ya sake kira. Wani magana na kan gani ban understand. Ban gane wo. Yana so ya je labe ya ci abin da zan faɗi, sannan ya sake kira. Ya samu time ya zai shi shirye wani wanga. Sai ya kira yanzu nan faɗi mishi. Ku ji maganan da yake yi. Yana no ina neman yayi wani excuse ne na kin Yahudawan nan da kuma abin nan kuma bai reason. Bai reason.
Ni ina son Yahudawa. I love Jewish people. Da dalili, with my own reasons. Brother Ibrahim, ka sake shigowa kuma cikin magananka. Ya salam. Wato dan wannan bari dai mu ci gaba. Bari mu ci gaba domin ƙarancin lokaci. Ban sa abin da ke sabo. Shi ya yi magana fine. Da ni zai yi maganan jijjiga shi kuma kun ga abin da ke faruwa. Kuna shaidawa. Wai Yahudawa suna hana musulmai addini, ibada da sauransu. Shekaran jiya ga, shekaran jiya daga Pakistan ina tuna. Mutanen musulmai suna cikin masallaci suna sallah dewa. Akidansu daban ne da na wasu. Wa'annan musulman da suke sabanin akida da su sun shiga ciki wannan masallacin, suka sa bama-bamai suka kashe musulmai yan wayansu da ke sallah cikin nan. Shin wannan ba hana ibada ba ne? Tambaya nike yi fa. Ba hana ibada ba ne? Sai sa wannan clear example kenan ke ga maka nau. Sai sa in da ka yi magana, ka yi magana waɗanda yake suna commit wato abin da yake bai dace ba. Kai ka zo kana magana kana cewa Yahudawa ke yi, alhali gashi kuna yi. Mutanen Boko Haram da suke Nigeria, da suke sa wannan abubuwa jikinsu, suke yawo, suke wannan kashe-kashe mutanen nan, su kuma Yahudawa ne. Tambaya nake yi fawo. Kaga wasu na nan ibada suke yi amma an sake musu. Sai sa in ya zo yana magana cewa Yahudawa suna hana musulmai yin abin da abin yana ban dariya. Brother Ibrahim.
Brother Fuad, ina jin ka.
Na ce kana cewa kamar Yahudawa na hana musulmai ibada. She nake ce maka kaman daga India shekaran jiyan nan wasu musulmai suna cikin masallacinsu. Masallacin da yake su suna ibadansu, akidansu daban ne da wasu. Waɗanda suke sabanin akidan sun zo sun sake musu bama-bamai sun kashe su cikin wannan masallacin nan, musulmai ne. Shi ba addini suke ibada suke hana su yi ba. Sai ka zo ka ce wai Yahudawa na hana musulmai ibada. Yan Boko Haram da suke Nigeria da suke wannan kashe-kashe mutanen nan, su kuma Yahudawa ke yi. Shi sa nake gaya maka kaman ka ku doki wannan magana kuna play games da shi. Ga abin nan kusa da kai, kai inda kake yanzu nan Boko Haram baka da nisa da su. Abin da suke yi da musulman da suke kashe da yawa wurin nan, ba su hana su ibada. In ka kashe innocent person musulmi daga Nigeria, yana yayi sallah, yana yayi ibada. Sai sa su duka Yahudawa ne kake so ga min kaman su wannan mutane ne yan Boko Haram duka Yahudawa ne? Muna jin ka.
To, Brother Fuad, yanzu dai kai ka rubuta cewa kana son Yahudawa ko? To yanzu ina so idan
To kai kuma kana kin su.
A, ina zuwa. Barin gama. Idan muka gama wannan program ɗin kuma, Brother Fuad, sai ka zo ka rubuta kana son Boko Haram ko kuma ka rubuta kana son Al-Qaeda.
A, su ban son su.
Ina za ka yi rubutawa?
Su ban son su.
Ai ho, okay. To, kaga tunda ka ce baka son su, kai ma ka ce baka son su. To kaga babu wani mutumin da zai nuna cewa yana son ba'adin wayancan mutanen, domin kowa ya san abin da suke yi ba abu ne mai kyau ba.
To ka gani.
Wanda dai yadda ya haɗa kansu da su.
To ka gani nan kuma ka tuntube. Zama tuntube. Boko Haram ƙungiya ne. Yahudawa group of people ne. Ka gane ko? Group of people ne, mutane ne. Ba ƙungiya ba ne. Boko Haram ƙungiya ne. Terrorist organization ne. Yahudawa kuma ba terrorist organization ba ne. Get it? Kai sanyi ba kai sanyi ba sannan.
Ina so ka kai shiru, ina so in ka gama ne in fara magana, don ba na so ina magana
Ba ka, na ce maka ba kai, na ce ba kai sanyi ba tukuna, ban gama da ka ba, yanzu ma na so ma yi magana.
To abin da nake so ka gane shine daga farkon magana na, na riga da na gaya maka cewa babu wani wanda zai yi generalizing ɗin Yahudawa ya ce dukansu mutanen banza ne. Abin da nake so ka fahimta shine na ce maka a cikin Yahudawan nan Akwai mutane na kirki, akwai kuma na banza. Ai ni da baki na na baka misali kafin ka bani misalin cewa musulmai suna kashe musulmai. Ni na baka misalin Yemen da Saudi Arabia, na ce maka yanzu haka suna yaki. Ai na baka wannan misali din.
Kai ka zo kana kwatanci Yahudawa da Boko Haram, nake ga kamar Yahudawa mutane da group of people ne, ethnic people ne da yake they have their own identity. Ba political party ba ne, ba ƙungiya ba ne. Boko Haram ƙungiya ne. Ka bar compare su, guda apple ne, guda orange ne. Get it? Simple.
To, yes, to me yasa da na zo ka zo comparing din wato Yahudawa abin da suke yi a zirin Gaza, a masallacin Al-Aqsa, ka zo ka kawo wannan misalin Boko Haram, ka kawo Al-Qaeda? Ai ni ban kawo su ba ma.
A'a, duk wanda ke jin wannan shiri, tun da muka soma wannan shiri, ni ban yi batu wani Palestine da wani Gaza da wannan ba. Shi da wanga shi ya faɗi, yanzu wani na faɗi da bakina. Wanda kuke saurara ku sake ji, ban yi amfani da wannan kalman ba, bakin shi aka ji.
Ni dai abin da nake so gane shine
A ka yarda kamar bakin ka aka ji wannan kalmar. Ni kaka bar mutane su ce kamar kana lauye magana fa. Ka yarda bakin ka aka ji, ka faɗi fa, kari ka zo ka lose credibility don ka ce ni na faɗi. Ni kuma ina baka taimako ne ka ce kai ka faɗi, shi nake son taimaka maka ka faɗi fa. To yanzu muna jin ka.
Yake zaga ba wai ba
A'a, ji ji ji, zai yi magana fa. Jama'a wanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Ya ce wani na yi batun Gaza, ni na yi batun kazanga. Ni wannan Gaza da Palestinian kalman bai fito baki na ba, shi ya faɗi. Amma wani na faɗi, sai nake so ya janye wannan domin masu sauraro in suka koma bayan suka ji, ya lose credibility don shi ya faɗi. Sai yasa nake so ya ce shi ya faɗi. Aha.
Brother Fuad.
Ni na gaya maka sun je su ji yayi.
Kana ta nana ta cewa ni na faɗi wannan magana ɗin. Ai dama ni ban ce kai ka faɗa ba. Ni na ce ni na faɗi maganan Gaza. Maganan Boko Haram.
Kaga ka sake yanzu, yanzu ka sake kuma ba ko mutafi.
Sun ji maganan Boko Haram, kai ka faɗi wannan maganan Boko Haram ɗin.
Mutafi.
Kuma ina kan bakana na cewa wa'annan Yahudawa ɗin, na tabbatar Yahudawan da kake so, to bari ma tambaya. Shin kana son wa'annan Yahudawa da suke zuwa suke koran musulmai suna sallah a masallacin Al-Aqsa ɗin, suna kama mutane suna sallah, kana son irin wannan Yahudawa?
Ba wani Bayahudin da ke yin haka nan.
Ok, babu Bayahudan da ke wannan abin. Babu.
Babu.
Ok, to shikenan. Duka Yahudawa kana son su?
Ina son Yahudawa. A kana son Na ce maka ina son Yahudawa.
Duka. Broda Fuad, ka shigo gaya.
Ya dame ka na ce ina son Yahudawa? Ina son Yahudawa.
A'a, wallahi ni bai dame ni ba. Ni Ina son Yahudawa amma ba duka ba.
A ya dame ka. Kai baka son Yahudawa. Duba, ka ji na gaya maka man yanzu gaba kana ji. In mutum ya ce maka man bai son bakaken mutane, ya manan kalmar nan? Kagan in ka ce ina kawo ka, in ka ce Bayahude singular, mutum ɗaya, in ka ce Yahudawa plural kenan, big number kenan. Wurin nan na son ka gane, kai kana magana ka san bambancin Bayahude da Yahudawa. Ina so ka fahimci wannan, ka ta rubutawa. Aka kuma ka ce bakaken mutane da bakin mutum, su kuma akwai bambanci wurin nan. Ci gaba, na ta baka kadan kadan domin kaka ji kaka rikice. Ci gaba.
To, Broda Fuad, ka gagara bana amsa, na ce maka
A'a, kai duba, danwa danwa danwa, kai ƙoƙari ka ta dokan aka baka wani abu da yake ya buɗe maka ƙwaƙwalwa, ka rubuta ka aje. Na ce maka Yahudawa kalman nan akwai bambancin da Bayahude. Bakaken mutane akwai bambanci da bakin mutum, except wannan correction kawai shine kai wani ba wani batun kunya ba ne.
Wannan ba maganan corruption ai gyara ba ne ko wani abu. Abinda dai ni nake so ka tsaya kai kuma na gyara maka ka gane.
Ya rikice da waya zafi.
Kana son Yahudawa duka.
Ina son Yahudawa.
Kana kin bakin
Ni na son bakaken mutane.
Duka generalizing ne wanda ya ƙunshi kowa da kowa.
Muryan dan ya sake fawo, ya rikice o.
Ya rikice kadan da sa ni ina son batun dan wanga, amma kadan da na bashin ga ya yanzu ga yana shake, ina girgiza. Yahudawa daban, ba Yahude daban, bakaken mutane daban, bakin mutum daban. Except wannan correction ga, in kuna magana ku bar ce Yahudawa, Yahudawa, Yahudawa. Aka ne ni bakin mutum, in wani na magana yanzu nan yana ce ni bai son bakaken mutane, bai son bakaken, ni abin ban so ina ji wannan kalmar nan. To ya ni zan zo in ji kuma wani kuma ya tashi kullum shi bai son Yahudawa, shan ji daɗi? Wani double standard kenan. Wani double standard kenan. Kaga yanzu ka rikice fa, ya rikice dan wan. Ya confuse. Ya mun lose wannan kiran nan, ya confuse. Abin da ke cikin ne, Yahudawa ba wani abu cikin musulunci da ya ce ka ki Yahudawa, karya ne. Babu wani abu. Duk wanda ka gana yin wannan abin da musulunci yana yawo, shi bai da aiki, she wato yana push kiyayya wai a ki Yahudawa, ki Yahudawa, ba musulunci ba ne, karya ne. Pure and simple. Kuma za ka gana irin wannan shirme so da yawa, ba ka gan wurare da yawa, sai ka je arewa Najeriya ka ga kamar extremist nan su ke yawan irin wannan abin nan. Wa imani ya zai zama imani kin a whole group of people? Ya zai zama imani? Ba imani ba ne. Ina sai kan bakana. Manzo Allah shi ya je aure ba Yahudiya ta zama matan shi. She ku ga wani bawa Allah da nake ga muku misali, shi ya aure ba Yahudiya, haka kuke ta zagin shi kamar matan shi ba Yahudiya ne. Ni ban da wani ba Yahude cikin dangi na, amma wannan abin da ake yi nan ba bai make sense. Hankali bai doka. Kai kafi manzan Allah sana addini kenan. Shi yasa shi yake aure ba Yahudiya, bai da bai gan kai kafi shi ilimi, kafi shi gane Yahudawa. Da manzan Allah ya ce ma matan shi ta yi proud kaman kakanninta da ake zagi Yahudawan na annabawa ne. Manzan Allah bai sani ba. Kai wani lungu da wani kidayayyun almajiran da ka je gabanka, kai za ka ta use wannan dama kana ta spread wato shirme. Wai kana son ka nuna imani kenan. Shi kake son ka gwada kawo imani kenan. Ba imani ba ne. Yasa in ka yi musu irin wanga tambayoyi masu ƙarfin ga, kame kame za su ta yi. Ba su da abin da za su faɗi. Za su ta wani excuses ne, amma kana jin su, an zo a saya kan mambari, malami za ka yi wazi. Unguwanka ga wato crime ya yi so high, mutanenka su suke yi. Aka ka kama su, kana son ka ga abin ban mamaki, ka tafi wurin da yake ana kulle wannan barayi da murderers nan, ka ta kaman ka shiga Kano daga Hausa sai Fulani. Amma da su zo su blame wa ke yin, sai ka ji Yahudawa ba Yahudawa, Yahudawa, Yahudawa. Wannan nake ce shirme ne. Kan wannan abin suke duka suke promote wannan magana Yahudawa, Yahudawan da yake bai make sense. Sai sa ba su focus kan main problem suna fixing, sai suna blame innocent people. Suna generalize magana. Shi yasa nake gama shi wanda ya kiran ga ya zo yana Yahudawa, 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 Yahudawa. Ni man na gaya mishi na farko ya gane aka ce ba Yahude ɗaya, Yahudawa plural. Ya rubuta wannan correction kawai. Akwai bambanci. Shi ne abin da ya kamata. In wani zo ce shi na kin bakaken mutane, ni bakin mutum ban son, ban jin daɗin shi. To ta kaka ni kuma zan yi okay, wani ya zo ce mini shi bai son Yahudawa, sai ka ce wai shi mai shi yana da imani. Double standard kenan, bai make sense. Addinin mu bai nuna haka nan ba. Ba ka addinin mu ya ce kai ba, kuma ba nuna ƙarfin imani ba ne kin Yahudawa ba. Ba nuna ƙarfin imani ba ne, period. Ga wani shakkiyai su wurin su ma, in dai kana son Yahudawa ma, kai ba ka cancance ka zama musulmi ba. Ka ji shakenci. Tambaye shi me yasa ya zama dole mutum shi kaki Yahudawa. Kawo aya ko hadisi da Ubangiji ya ce maka ya zama dole kafin ka ƙarfafa imanin ka shi kaki Yahudawa. Ka kawo evidence, aya ko hadisi.
In za su nemi scapegoat inda za su shiga duka, sai su ta cewa batun Yahudawa nan, Yahudawa nan bai make sense. Simple, shi ne ake faɗi muku nan. Sun samu wasu ne suke suna taking su for a ride da wani abin nan. Kuma wannan lokacin kuma in kai yaro ne ko matashi ne da yake ana baka irin wannan kiyayyen, in yayi zafi jikinka, in ba kai ka control ba, shi ke sa mutum ya tashi da abubuwa jikin shi ya je ya kashe innocent people, bai san yayi wani abu ba. Domin an ce mishi, an ba shi irin wannan negative ideology nan, kamar ya ki wasu mutane. Shi yasa irin wannan mutane in ba an bar su san kaman addinin bai faɗi haka ba, shi kaga sun tashi suna barna. Wani shakki ya zauna yana mishi wazi ya ce wai je yi wannan abin nan. Shi ma mun ke cewa kaman ba Alkur'ani, ba Alkur'ani, ba hadisi da ya ce ka yi wannan abin nan. Mun buɗe phone lines yanzu nan, kun ga wani aya kawo wani aya ko hadisi? To ka gani, a ka gani alaman ke na yi. Ko kun ce wai yana cikin, in kuma kana son su kuma yana gwada kaman kai ba musulmi ba ne ko baka musuluncin nan. Kawo aya da hadisi inda aka gwada haka nan. Shi ne maganan fawo ba su yawa. Ke sa abin da ke cikin ne ba kiyayyan a group of people ba musulunci ba ne. Period. Musulunci ba kiyayya ciki. Bude kana wai Alkurani ya Ubangiji ya condemn musu da sauransu. Zo ka buɗe inda Allah ya ce ya condemn Yahudawa. Sai ka zo ka gwada muna kuma Annabi Harun da Annabi Musa ina suka fito, su wani irin mutane ne. Shi ne fawo. Kai ka zo ka ce wai Ubangiji ya condemn musu cikin Alkur'ani. Kai ka faɗi. Sai na ce ka zo ka gwada muna inda ya condemn musu. Sai ka gaya muna Annabi Harun da Annabi Musa su ina suka fito, wani irin mutane ne. Matan manzan Allah nan ita kuma wani irin mutum ne. Su kaye kawai. Zukanci ya yi muku yawa, amma kuna ga kamar kun sani. In kai ba zukanci ba, kawo ayan nan da hadisin nan. Ba zage-zage ba no, kawo ayan nan da hadisin nan inda Ubangiji ya ce wai ka ki Yahudawa addini ne. Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Gashi na yanzu nan da su dan wanda ya zo yi hakan ga hakan ga ya yi pa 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 ya gudu. Kuga mu muna fito da magana ne, mu research maganan nan, mu kawo gaskiyar maganan yanda yake da an yi maka tambaya ka kasa. Domin yanzu ga ina aya na hadisi inda ya nuna kaman alheri ne ko a ibada ne, addini ne kake Yahudawa. Ina yake? Ina kaga wani na ne sun ka zai bashi mamaki, kila malamin shi yana ta amfani da wannan abin nan for years, amma tambaye shi ina aya da hadisi da ya ce maka yin haka nan yana cikin imaninka. Ina yake? Shi ne abin da muke so. In ba shi nan, kaga wanga shirmen ga wa'annan selfish element na su suke kawo wannan kiyayya da hate against mutanen da yake su ba su so. Amma kai ka ce ba ka son su, kaka zo ka masa mutane kana use wannan abin nan a cikin addinin musulunci. Shi muka ce karya ne, karya ne. Yanzu ma in ba domin shakkenci ba, in kana son ka yi adalci, ana wani za ka yi wazi game da kashe-kashe ko wani abu, sai ka yi misali da wani wato wanda ke cikin kurkuku cikin Kano, wanda yake Bahaushe ne ko Fulani ne ko Bayarube ne, wanda yake mutanen da ke wurin sun san suke yin wannan abin nan, sai ka yi misali da su ya shiga. Amma sai je nisa a ce maka Yahudawa ke yi. Kaga inda suke yi abin nan, shi ne abin nan. Ke sa muna faɗi maganan gaskiya ne. Hakan kana Ghana, in kana so ka yi misali da wani abin da yake ci muna tuwa kwariya daga Ghana nan, sai ka tafi wani wuri cikin Kumashi ko Accra, ka je ka gama wanda suke yin wannan abin nan, Ankarawa, Hasantawa, Hausawa, Fulanawa, menene, ka gan dukan surin nan. So ka use ka example, amma kaka zo ka saya kawai komi Yahudawa, Yahudawa, Yahudawa. Komi Yahudawa, Yahudawa da shi nake ga muka man bai da basis. Wannan abin nan wani anya ne da ake yuzuwa, amma bai da, ba hujja kan yin shi, ba hujja. Ba hujja kan yin wannan abin nan. Abin yana build kiyayya. Yana build kiyayya. Irin wannan bayani da wannan fahimta ake ba wasu yaran da yake kwakwalunsu bai kosa ba. Rana ɗaya sai ka jan kama yaron nan, menene, wai ya ja doki jirgin sama da za shi yi kaza. Kamar wani yaro Nigeria da aka kama shi yana kulle ƙasar mu American ga, ana kiran shi Abdulmutallib. Kun tuna da wannan yaron nan years ago? Yaron nan aka ba shi irin wannan wazi da wannan kiyayyen da aka sa jikin shi, ya tashi ya bar makarantar shi, ya shiga jirgin sama, ya sa bama bama jikin shi, zai je kashe innocent people. Ka gani, dukkan nan a wurin shi an fahimtar da shi kaman it's okay ya je yi. Education da aka ba shi kenan. Shi yasa ya kamata a stop irin wannan abin nan right in their tracks, a bara san kaman ba musulunci ba ne. Abin da ya tura shi kenan. Yanzu ganga yana nan kulle, an ba shi kaman life imprisonment or something. Wanda suka mishi wannan wazi, suka ba shi irin wannan fahimtar nan, suna nan cikin arewan suna cin gujiya, suna cin tubani, suna cin wato son ya sunan nama gasasshen da ake da shi Najeriya, wani flat nan, suna jin daɗin su. Amma kun ba ta diyan wani, shi ya ta wurin nan. Kun ba ta diyan wani, ya ta wurin nan, yana cikin wannan wuri shi kadai. Addini kuka gwada mishin nan. Shi yasa muna muku magana kaman ku bar use general terms game da innocent group of people. Ya cause yara wanda yake kwakwalonsu bai ƙarfi ba su tashi da kiyayyen group of people. Kowanne gan cikinsu sai ka ga yana kin shi, abin da yake gan na batanci ya yi musu domin irin wannan abin nan. Amma ku kun ci gaba kuna ta yin wannan abin. An ce ka buɗe aya Alkurani ka kawo ko hadisi, ka kasa, ba ku da shi, baka da shi. Amma ka bar ka gaban kada yara kidayayyu da kaka zuba su gaban a wani table, ka je ka doko wani China made mic, wani cheap one, ka zo ka aje wani farin zani wurin da kana inna alhamdulillah, sai ka zo ka sassaka wannan kiyayyen nan cikin. Amma Kibla FM da mun fito da tambaya, boom, sai ka kasa, sai ka kasa, ba ka iya ka kare kanka kai irin wannan abin nan. Sai ka fail ka defend yourself with facts, the evidence. Amma in ya je yara ya ba su alewa ko menene, in ya faɗi musu su yi kara. Shi yasa in ba ka yi intelligent ba, karan nan zai bari ka feel kaman akwai wani gaskiya cikin maganar su fa, sun deceive ka da shi. Shine brainwashing kenan suke musu nan. Haka nan ne, brainwashing suke musu nan. Shine a gaskiyar maganan nan, to brainwashing ka. Ina da wasu mutanen da yake suna hospital, Yahudawa ne da daktoci ne. Wannan mutane na yi tunani in wanga shakiya suka zauna wani wuri cikin arewa da wato extremist mind su suna wani magana, in na ga na come across wannan mutane, sai na musu, sai na dariya. Kai kana wurin nan ko cikin rayuwanka duka ba ka taba ga wani Bayahudi da idanunka ba, amma an gwada maka kaman kowane Bayahudi ka kishi, kana da kiyayyen su cikin zuciyanka. Me yasa wata rana ba ka tashi da bori ka je kana son kai musu wani zamba? Ba ka bai make sense, bai make sense. Abin na hankali bai doka, hankali bai doka. Saura muna minti 5 mu kulle phone lines nan. Minti 5 za mu kulle phone lines. Wasu sun rubuto wai a san wani sunan shi Lawal menene, wai Brother Fuad, ina jin shirin nan, gaskiya wai ba su da kirki da danwa. Ka kira, me hana ka ka faɗi? Zo da bakinka. Fuad Umar sa ka gudu.
Musuluncinmu addinin soyayya ne, addinin so mutane ne, ba addinin kiyayya ba ne. Mutum kana wahalar da kanka, wai kai ma za ka yi dabara ma. Dabara za ka ke son ka yi, ka nuna ma mutane yadda za su ki wasu. Kai kana son ka yi wannan dabara. Bayan ka yi wannan dabaran, ka sa ma mai shi wannan abin cikin zuciyan shi. Imani ka kara mai shi, ko dai ka sa ma mai shi guba cikin zuciyan shi, da in Allah bai kiyaye mai shi ba, wannan guban na yaye leading shi ya je yi wani ya disturb rayuwar wasu innocent people da ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Baka wannan tunani. Gaskiya da yana ku bari mu ta dokan gaskiyan nan muna magana, don wannan abin na yana ci muna tuwo a kwarya. Za ka ga yara kanana an brainwashing su da iri wannan mindset nan, amma an ce musu wa addini ne. Ta kaka an ce mishi wa addini ne, fun kagan in mai shi na maganan kana jin maganan shi, shi kana shake kanka, kana girgiza kanka, domin kana gan kaman ta kaka wannan zai zamo addini. Ta kaka zai zama addini? Bai zama addini, bai zama addini. Kuma da suka kasa su kawo aya ko hadisi, kagan sun shiga zage-zage. Hey, ni da na yi maganan gama sun ga sun kare kuma su ce sun shafa dawo, sun kuma ce Bayahude ne su kara. Sun ce Bayahude ne, shi yasa ya ce a so Yahudawa. To kai kuma da Bayahude nan ba, ina aya da hadisin da ya ce ka ki Yahudawa? Ina yake? A ba zage-zage za yi da shi ba, ba wani gwanintan iya yin Hausa za yi da shi ba. Aya da hadisi. Kuma wannan shakiyan nan so da yawa kuma su kuma sai su ce wai na aya na hadisi, ina aya, ina hadisi? Kun gani kuma yanzu ina neman aya da hadisi. Aka mini kala Allah, kala Rasul. Shi ne ma nike neman yanzu, muna buƙata kawo. In ba shi nan, in ka ga wani in ya gaji, in bai san da zai kama ba cikin maganar shi. A anya ana batun wani nono da wani gujiya, sai ka ga sunan Yahuda ya shigo ciki. Abin bai make sense. Malami yana bayani batun misali wani shugaban kasan shi Buhari da wasu su Obasanjo in Nigeria ne, ko wani da Ghana Akufo-Addo, sai ka ga wani batun Yahudanci ya shigo cikin, kana wanda kaman bai make sense. Malami extremist Bahaushe yana batun tuwo da miya, bayanin tuwo da miya mawo, in ba gishiri cikin Yahudawa suka yi, in naman nan kuma bai taushi ba, Yahudawa ne. Abin bai make sense ne ko kadan, bai make sense. Shi san kana da wato yaro ko yariya, kaka bari wani ya sa musu kiyayyen mutane. Ka bari su so kowa duniya, su judge mutane kamar yadda Dr. King ya faɗi, wai ka judging su by the content of their character, not the color of their skin. Ba kalan skin su ba, amma content of their character. Bi ma'ana, in wani ya zo ya yi maka sata, ka deal da barawo. In wani ya zo ya maka wani abu, misali ya zo ya duk abin da ya maka, ka deal da wannan abin nan da ya yi nan, specific abin. Amma kaka tashi kana doki wannan experience nan, ka je kana yawo kana cusa ma yara kiyayya a whole group of people. Wannan nan aikin banza ne. Ba mu so shi cikin addininmu, ba addininmu ba ne. Addininmu bai da wannan abin ba. Don wanda kuma ya sa ma diyanka wannan guba cikin zuciyarsu, ka yi maza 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 ka wanke wannan guban nan, ka bari diyanka nan su so kowa duniya. Duniya ana shigan juna. Yau diyanka yana wani kasa, Maybe Nigeria yake ko Ghana ko Niger ko Togo ko Benin ko Ivory Coast ko Chad ko Sudan ko ina yake. Wata rana ya zo wani wurin da yake ya zo ya gan kowa wurin nan ce kasa zama, domin an ba ta hankalin shi, an ce man ka na wuri ɗaya da Bayahude ma bai dace ba. Ka gani, bai yi live life, zai koma baya ne, bai yi move forward in life. Wannan element nake sun ba ta madiyanka future, sun ba ta musu future. Why not ka proceed with life, ka judge kowa by the content of their character? In me shi yayi maka abu, shi yayi, shikenan. Sai san za a charge mai shi, sha ce ana charge wani with kaza, aikin da mai shi yayi shi ake holding shi accountable da shi. Shi ne shi za yi. Ka taba ga wani da yake an je an prosecuting shi, aka ce charges nan shi, aka ce charges abin da ya yi laifin shi da ya zaba Yahudi? Kai ka taba ji duniya yi wannan abin nan? Tun da ake tarihin duniya, ka taba ji an je an charge wani da wani crime, aka ce crime shi duka menene offense nan, shi aka rubuta wai Bayahudi ne? Shi suke talla a yadan na mana. Ba wannan abin nan, ba wannan charging na ciki, ba wani wuri cikin Alkurani da kuma Ubangiji ya ce ka ki Yahudawa. Karya ne. Duk wani shakki malami da ya ce maka gaskiya ne, ce kawo ayan nan, ya kawo hadisi, muna jiran shan Cable FM. Bai da shi, babu. Amma ya zo ce kamar wani malami ne cikin Kano ya je ba da wannan fatwa, ba mu aiki da shi. Wannan fatwa mun reject, ba mu so. Mu muna son ka gwada muna cikin Alkur'ani da hadisi. Wai wani shehu dan kaza kaza cikin wato Katsina ya ce kaza kaza, to hell with wannan maganan nan. Kawo aya ko ka kawo hadisi. Shehun nan, wani mala'ika ya taba zuwa mishi ya mishi wannan abin nan? Mu mun yadda kaman individual. Ai kai a takiwa mama ba Ubangiji bai zo tattara Yahudawa ɓangare daban ya ce zai musu hisabi fa. Na wannan shakiyan nan waya maka za a tattara Yahudawa wani ɓangare daban na kiyama a musu hisabi separate, a tara kuma bakake separate, a tara kuma Turawa separate, a tara Larabawa separate? Waya maka wannan abin nan? Kagan can ma ba yi. Za a holding ka individually, abin da ka yi. In ka kashe mutum ne, sha holding ka accountable wannan kashin da ka yi nan, sunanka murderer. In kai baki ne ko kai bature ne ko kai Chinese ne ko kai balarabe ne, in ka kashe wani, sunanka murderer. Eh, to gabanin musallama, ga wani mutum wai sunan shi, abin ya move again, scroll it down, abin ya move again. In ya reappear na karanta. Eh, zan karanta ma, ina so ya reappear. Okay, good, good. Wani wasu sunan shi Mudassir Amin. Abin da ya faɗi wai, "Fu'ad, kana karanta Alkur'ani kuwa?" Ka gani, shi wannan mutumin ga inda ya kira kan Kibla FM ne bai buɗe yi wannan magana. Tambaya kawai ɗaya zai mishi ya rikice, ɗaya kawai ya rikice. Tambaya ɗaya biyu ya rikice. A ya san abin da yasa suke wannan rubutu. Kai da kake karanta Alkur'ani nan, mai guduwa me kake yi? Me yasa ka kake boyewa? Kai za ka zo ka kawo inda Allah ya ce ka ki Yahudawa. Shi da maganan na yi. Amma kai da kana son gwada gwaninta kamar kai kana karantawa, kai yanzu tun da ka kosa kana karantawa, mu ba mu karantawa, kai kana karantawa, kawo wannan ayan nan. A shi ne maganan nan. A ba wani dogon magana ba ne. Wai shi ke kan gaskiya. Gashi nan jama'a, ya zaya wannan magana. Shigo gonan Fuad Umar, ka zo ka faɗi wannan abin nan.
Za mu sallama da wutar duniya. Irin wannan elementin nan a Kibla FM ta fi ƙarfin su, ba su yawa. Subhanallah. Ya zo faɗi me? Ya zo ya kida zo faɗi me? Sai da ya zo ina wannan shirmen nan, in ba ka ba tambaya ɗaya bi kawai zai sa kansu kunya, duniya ku gan kaman kare-karen da suke yi wani wurin nan, nan ba su su yi. Tambaya ɗaya biyu kawai ne, Fuad Umar ya gama da shi. Fuad Umar ya gama da shi. Wani wata baiwar Allah ta rubuto, Amina me, wai Amina Abdulsalam. Abinda ta rubuto kan WhatsApp, tana tambaya na daga na daga Kano, Nigeria. Wai shi sa Mr. Fuad, kana da abokanai Yahudawa kuwa? Bawan Allah, tambaya mai kyau. Ina da abokanai musulmai, ina da abokanai Yahudawa, ina da abokanai Christians. Na baki ansan ki. Amma akwai inda yake muna zuwa mu exercise, mu play wasu activities na kamar basketball wani lokaci kuma, things like that to keep active. Kowane mutum kana samun Yahudawa wurin, kana samun Christians wurin, kana samun musulmai wurin, dukkansu kuma mutanen kirki. And I love them. Ina son dukkansu. Ba wai abokan, ina kuma son su. Kin ga baiwar Allah, na baki answer nan. Ina hope answer ya shige ki, kin sami shi yadda kike so. Don addini na bai gwada min ki wani ba. Ban yarda da addinin da ke ce ka ki mutane ba. Eh, ban yarda da wannan addini ba. Addinin musulunci na ba wani kiyayyen Yahudawan da aka ce kai musu. Babu. Ba aya, ba hadisi. In ba domin shirme ba, manzan Allah ya yi aure Bayahudiya. Wani kuma ya je aure Bayahudiya, she su zage shi. Eh? Sai su ce wai shi ya yi ridda, ya yi wani abin banza. Me yasa ya je aure Bayahudiya? Me yasa bai zo Najeriya sun bashi wato wata Bahaushiya ya aure ba? Me yasa bai zo sun bashi wata Fulani ya aure ba? Ya je aure Bayahudiya, ko ya je aure Baturiya, ko ya je aure Chinese. Don shirme ne. Na, to, wato, inda za ka gane kaman muna da strong shine muka aje magana. Ba ka ka buge maganan nan inda muna kan gaskiya. Ba ka ka buge maganan nan, sai dai ka je ka yi zage-zage. Amma in aka zo kan evidence based discussion, ba ka da mafita. Ka ji jiki Kibla FM. Ka ji jiki, ni ke gaya maka. Kuma sun sani sarai. Amma ka ce su yi magana kawai, sun buɗe bakinsu. Sun buɗe bakinsu. Sun buɗe suna magana anyhow. Akwai wani wato restaurant wurin sadda wani, suna sadda wasu snack wurin nan. Suna dokan veggies da fruits suna yin wani snacks. Wai shago na Yahudawa ne wannan wurin nan. Na je in bi wurin na yamman nan, ya kamata in sayi wannan snack na daɗi. Eh, na sai in ci. Wannan kuma ka zo ka ce kamar addini ya hana. In ba ya zama shakkanci ba, addinin musulunci wai kaya ka aure Bayahudiya, kaya ka aure Christian. Sai wani shakki kuma zo ce wai wannan addini guda guda wai ka ki su. Ina hankali ke doka, ni ban gane ba o. Shin wanga mutanen ga suna confuse mutane ne da wannan hate? Addinin da ya ce ya baka dama za ka yi ka aure Christian ko Jew, wannan addini guda gudan kuma ya ce maka ka ki su. Tambaya ne fa o. Addinin da ya ce kai in kai musulmi ne, ya baka dama in Bayahudiya ne ko Christian ne, ahlul kitab, kaya ka aure su.
Shin wani addini guda gudan yana ya ce ka je ka kisu? Kaga na ga muku ba su da hujja, ba su da hujja. Shi yasa manzan Allah shi ya aure Bayahudiya, matan shi akwai Bayahudiya ciki. Matan manzan Allah akwai Bayahudiya ciki. Ai ni yanzu nan kana ta na in ka ce in cire mugayen mutane wanda yake sun offend na cikin rayuwa na more than any other person, in zan cicire su kan kaman ba yau da dama ban samu cikin lissafi, ban samu shi cikin lissafi. Sai dai shakiyin ga guda gudan ga su ne criminals da su kenan. Mutane daga ganshi ya jabo wani lungu, shetanci yake cikin arewa. Shetancin shi ya fi na wanda yake ce ka je ka kisu nan. Shetancin shi, shegantakan shi ya fi na wanda yake ce ka je ka kisu nan. Amma ya tashi pa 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 pa, bakin daɗi, bakin daɗi, shi na so ya nuna gwaninta. Wai wani shakki kuma, mu Najeriya mu muna yin addini ne, addini mu sansa kai. Ya salam, inda addini sansa shi ake yi Najeriya nan, to musulunci bai kai wurin ba ke na yi. Inda addini duka dukan shi tsantsa ake yi daga Najeriya nan, inda haka nan ne, musulunci bai kai Najeriya ba kenan. Ku ji ni da kyau fa, arewa Najeriya wai addini ake yin tsantsa pure. Inda haka nan ne suke gani, na ce maka musulunci bai kai wurin ba tukuna, inda duka dukan suke ga son rai da son zuciyan kace shi yake yi tsantsa, wani an yarda. Amma ka ce addini wato clearest form shi ake yin daga arewa Najeriya, shi ni ma na baka reply, na ce maka musuluncin nan inda haka bai kai wurin nan ba. Haka ka rufe makan asiri. Aka ce maka musulunci tsantsa shi ake yin arewan nan, aka yi dariya. Ka bar ma zage musulma a rena mu. Wannan shirme-shirme da yawan kuka yi wurin nan, shi kuka kira musulunci tsantsan nan. No, sai kamata mutum ka gane addini tsantsa aiki ne. Wani shakki kage sharri mutane masu banzanci, cin mutunci mutane, samun mutane kiyayya, ya zai ce maka wai yana yin addini tsantsa, shi addini pure yake yi. Ah, kaje ga wani na ne mai gane musulunci da kyan, kace mishi shi yake yin arewa Najeriya wannan, wato kai ga abin da ake yin da kukun sani, kace mishi wai shi kida ya gudu. Meshin ya gudu, ya ce wai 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 wanga a yafi ƙarfin shi, na manyan mutane ne. Mu muna faɗin gaskiya ne. Musulunci yana da daɗi. Abin da yasa yake da daɗi muke so musulunci, ba kiyayya ciki, ba zage-zage ciki, ba cin mutunci ciki. Ya ce ka so kowa, kaka ki wani. Bai ce ka ki wani ba. Kuma hukuncin kuma musulunci mu Ubangiji ke yanke hukunci da shi zai judge. Kai ba baka wani badge ka ta yawo wai kai ka je ka yi wannan abin ba. Now kai kana da yaranka, matanka, a je su gida ka ce musu su ki Yahudawa. Amma mu muna son Yahudawa, muna son Christians, muna son kowane mutumin kirki. Sai yasa ba dole ba ne wannan abin. Mu muna so mu fahimtar da duniya kamar mu addininmu ba kiyayya ciki. In kai kuma kokarinka ne ka ce ma duniya otherwise, ba ka samun sa, ba ka samun nasara. In za ka yi wazi in gwanda kake na ana abin da yake bai dace ba, yi magana kan abin da ke faruwan guwanka ne, kashe-kashen da ake yin guwanka, mutanen da suke wannan kashe-kashen, Hausa, Fulani, Yoruba, yi maganan nan ka ce suke yi. In Ghana kuma kake ne, ka ce Asantawa, Hausa, wato Yoruba, Ankarawa, mun dai Accra ne, Ankarawa ne, kuma shi Asantawa da sauransu, sauran mutanen North da sauransu, ka ta magana kan wannan abin nan. Amma Kaka zo kana ce na wai addinin mu ya ce ka yi wannan kiyayyen Yahudawan nan. Until the next presentation, suna na Fuad Umar. Ina son Yahudawa, ina son Christians. Again, ina son Jews, ina son Christians, ina son Muslims, ina son all people. Kai kuma ka ci gaba da kiyayyen nan. Until then, ana ce muku salam.